Zo cikin naki. Kuma zo cikin naki. Kuma cikin naki. Mai gida, don girman Allah ki zama na wani muke cikin duniya suna kan ya da Allah. Thank you. Thank you, muna godiya.
Amarya ta ango.
Ina mahaifiyar amarya? Mahaifiyar amarya. Mahaifiyar amarya tana ina? To, mama ta yi kuzu.
Abba ci gaba da.
Abokan ango suna ina? Abokan ango suna ina? Abokan moto ka ɗauki ruwa, ka ɗauki ruwa. Abokan ango kuna ina? Kai aboki, to, da ya kusa yayi. Mako, abokan ango ku fito. To Allah, malama kuma zaki ba ya haƙuri. Anti, anti.
Ai ce ban zo ga.
Abokan ango bai bismillah.
Dan samu dan ɗauki.
Mai hoto, mai hoto.
Ya ce ka kai stop haka wani abu za a ɗan ɗaukan mai.
Abokan ango, ku zo ku siya kek. Abokan amarya maza da mata yayin muta, dangi amarya da kek an ce a zo a saya. Da wanda kusa ya tulanci. To, sai ruwa zai fara fitowa. Wa zai fara fitowa? An ce a zo a siya kek ₦15,000, amma ake wala don 30,000 aka yi shi. 30,000 ba Allah kuma mu masu abin da ya yi. Ina Hajiya Safiya? Ina Hajiya Zuwaira? Ina Hajiya Fice kuma? Kuna ina? Iyayen amarya, abokan ango, abokan amarya maza da mata, don Allah ku zo ku sai kek sannan a yanka shi. Ku zo ku sai kek nan ko za ku kwashi ku watsa. Kawai ku aje saman test. Kawai ku aje saman test sai a watsa. To,
Ya ne? Ga jaruman Laure, tim ɗin Laure.
ku aje.
To.
Salamu alaikum. Hello? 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 To,
To yayansa a yanayinsa ne a haka. Na a rufe.
to ga ni na minti ɗaya. Darakto ga ni na fitowa zan na fito ga ni nan.
Ban ma ɗauki jarumin ba. To,
Abba!
Ka gani
Mu tafi ko?
mu tafi, shi yake yana kafa bene yana jiran ka. Ai ka cire an yi mana hoto ɗan kashi ɗan cire.
Na
Ai ka ɗauka.
waƙa zan sa.
Allah ɗauki.
a ɗan baro, ɗaya minti ɗaya.
Abba mu tafi, Abba mu tafi. Abba mu tafi! Abba da komai da lafiya ta mai zafi wannan ta jike. Me yake da suna?
Ya isa, mutum na kan ya isa, amarya mutum, mutum. Amarya yana da kuma ma duniya cewa wannan ango auren soyayya ne ba auren tilas ba.
Amarsu ta ango.
Ina so ki duka ki ma'auren ki biyayya. Ki duka gaba gare shi mishi biyayya. Don Allah kowa ya saye. Don Allah kowa ya saye. Ina so ki faɗa ma duniya cewa kina son ki duka ki mishi biyayya. Ya wani fi sa'atin lahi. Jama'a. Da hoto. Peter let's go. Ango, ka ce da ka duka maka biyayya. Ina so ka ba kowa da kuɗin ce ba ne ka baka na ka da halak malak. Sai mun ci na ka kora ko ba ka ruwa ba.
Ya gani.
Ya shi sai amarya. Ku zo ku zauna, ku zo ku zauna. Ku je ku zauna. Ku je ku zauna nan da ku Allah kowa kuma ya zauna. Kowa ya ku ango na ka da kan amarya ku je ku zauna.
Ga mayaransu.
Ku je ku zauna amarya, ku je ku zauna.
Ga mayaransu.
Ku je ku zauna amarya, ku je ku zauna. Abokan ango mutum huɗu.
Lokaci ake ne angon besti, angon amarya amma besti.
Abokan ango mutum huɗu. To Allah ku jaye.
Eh, besti din amarya.
Abokan ango mutum huɗu ku fito.
Besti, besti, besti. Din amarya.
Mayaransu zaka ci banka.
To Allah ku jaye don girman Allah, don Allah ku jaye. Abokan ango mutum huɗu, mutum huɗu mutum ɗaya.
Da ba da ake aka.
Mutum huɗu abokan don Allah ku jaye, don Allah ku jaye.
Abokan amarya mutum huɗu.
Abokan amarya mutum huɗu.
Kakka rasa mashin wallahi Allah.
Na mutum ɗaya
Goma fa.
Abokan amarya mutum huɗu suna ina? Abokan amarya mutum huɗu suna ina?
Yes.
Amarya tana.
Ku ci gaba da kallon Ɗan Asaben Daɗin Kowa TV don samun nishaɗi.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar, wanda kuka fi sani da Ɗan Asabe a cikin shirin Daɗin Kowa. Ku ci gaba da kallon Ɗan Asaben Daɗin Kowa TV domin samun nishaɗi, irin waƙoƙi, fina-finai, harkoki dai na wa'azantarwa da na faɗakarwa da nishaɗantarwa. Duk abin da kuka sani muna kawo musu labarai iri-iri.
Ku ci gaba da kallon Ɗan Asaben Daɗin Kowa TV, sa ku nishaɗantu.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.